ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya, kuma barkanmu da saduwa a yau ranar Talata, 16 ko ga watan Dhulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, kuma ya dace da 2 ga watan 6 miladiya 2026. Kamar yadda muka alƙawarta ma juna cewa bayan ɗan hutu da aka yi na majalis na asubahi da muke karatu a cikinsu a kwanaki guda 6, wanda muke hutu a ranar Laraba kaɗai ko, wanda shi ma dai ba hutu ba ne, akan zo a karɓi hadda na alfiya da ƙur'ani da kuma musaffa da sauransu. Mun ɗan yi hutu saboda munasaba na babban sallah, kuma muna gab da dawowa. Bisa ga al'ada, wani lokaci kafin mu dawo mukan doki wasu darussa sai su zamto su ne fatihatu na dawowa din. A ƙarƙashin wannan markazi mai albarka, Markazul Ali wal Ashab, muka tsara za a ɗan yi daura ta kwana 5 ko abin da ya samu a cikin wa'insu rasa'il, da dukansu rasa'il ne, ba manya-manyan littattafai ba ne, wanda an samar da su an buga su a littafi guda ɗaya kamar yadda sanarwa ta gabata. Akwai littafin Manhajul Wusul fi Ilmi Usul na dan uwa Malam Abu Rufaida Muhammad Kabir bin Muhammad As-Salafi, wanda ya fi shahara da dan uwa Malam Muhammad Kabir Imam Malik, da manzuma ce a cikin ilimin usulul fiqhi. Bayan nan kuma akwai Manzumatul Qawaid al-Fiqhiyya na Al-Faqih Usman ibn Sant Al-Basri, wanda ita kuma za ta ɗauki ɓangaren abin da ya shafi al-qawaid al-fiqhiyya ne, manzuma ta farko kuma ɓangaren usulul fiqh. Akwai Nazmu Zubdatul Balagha na Sheikh Muhammad bin Abdul Aziz, wanda ita kuma za ta ɗauki ɓangare ne na tuna mana wani abu da muka koya a ilimin balaga. To sai kuma Risala ila Talibi Ilmin ta al-Imam Abi Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, mai littafin Risala da ake wa laƙabi da Malikus Sagir. To sai kuma Daliya ta al-Imam Abil Khattab fi Sunna, wanda ita ma tana babi ne na alwasaya wan nasa'ih. Wa'annan kusan su ne rasail guda biyar wanda muke fata insha Allahu mu dan yi ta'aliki a kansu a taƙaice, domin kada ku manta tsarin Markazul Ali wal Ashab tsari ne wanda ya faro sama da shekaru 20 baya, kuma ana ƙoƙari a gina ɗalibai ne akan ilimi tun daga tushe zuwa sama. Tsawon lokacin nan da muka ɗauko a baya, akwai littattafai da yawa da yawa da yawa wanda aka sassauke. Wasu Allah bai sa a lokacin sun fara halartar majalisi ba, wasu sun halarci majalisin a baya, wasu ma da suke nan yanzu ba su ma san su ba, suna can sun zama limaman juma'a da sauransu. Wani zai iya shekara 5 ma a nan, amma bai ma san wani ɗalibin ba wanda ya yi karatu a nan sama da shekara 20 baya ko 18. So dole sai ya zama in muna tafiya muna waiwayen kuma baƙi da suke zuwa, maza da mata baki ɗaya. Ƙila yanzu a majalis na asubahi har mun kai muna yin Bukhari, muna yin Muslim. Wani a lokacin da aka yi Arba'una Hadisi baya nan, lokacin da aka yi Umdatul Ahkam baya nan, lokacin da aka yi su Al-Muharrar ne, su Muntaka ne, su Bulugul Maram, su Riyadu, duk mutum baya nan.
Yanzu dai kawai ya ga ana Bukhari, ya aka zo Bukhari, kaga akwai buƙatar shi ma lokaci bayan lokaci a dinga dan waiwayan kutub na baya domin ya zamo an tafi tare. Da ba za a hana baƙi su zo ba da kuma abin nan, to amma kuma dole baƙo ya gane akwai karatun baya da bai yi ba. Kuma ya za a yi dole wani lokaci ta hanyar irin daura ta ɗin nan ne za mu dinga ɗan taɓa abin da aka baro a baya. Mun fahimci Hausa na? Yawwa, to wannan shine kusan tunanin. Yasa wani lokaci za ka ga mun tafi gaba kuma sai ka ga an ɗan dawo baya, saboda ana samun ai ɗalibai kuma da su ma suna buƙatan bayan. Amma majalis na yau da kullum wannan su suna nan suna ci gaba da tafiya akan tsarin da aka tsara su. Littattafan sanannu ne kuma ana ci gaba da su. Amma a tsarin daurat wata rana ma za ka iya ganin mun dawo Baiƙuniya. Wata rana za ka iya ganin mun dawo Baiƙuniya saboda akwai buƙatan wasu da suka zo suna buƙatan Baiƙuniya. Ko dole ne a ɗauki mutane daga sigarul ilmi kafin a je zuwa gaba kibarul ilmi misali. To wannan shine dai insha Allah. So tsarin daura ta tsari ne na gino baya, tsari kuma ne yau da kullum yana nan, shi kuma zai ci gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo ya mana muwafaka, Allah muke roƙo ya sa mu dace. Ina ganin yanda dai na gani a littafin a tsare kamar Manhajul Usul fi ilmi usul shi aka sa a farko. To ina gani kawai mu bi shi a yanda yake. Idan dai yanda yake a bangon a littafin ma a haka ne, shikenan kawai. Kun gani? Sai mu karanta yanda yake din a haka insha Allah. So zan iya cewa zama na yau za mu yi littafin Manhajul Wusul ne fi ilmi usul na Malam Abu Rufaida Muhammad Kabir bin Muhammad As-Salafi Al-Athari hafizahullah. Ba buƙatun tarjama mai tsawo malam tun da malam na raye, ɗalibi ɗaliban jihar Kaduna da kewaye sun san Malam Muhammad Kabir wanda ya fi shara da al-Imam Malik, ɗaya daga cikin yan uwa ne masu da'awa mai ƙoƙari kuma wurin wallafe-wallafe da yin nazami da sauransu, wanda makarantu na islamiyu da yawa da mutawassida da thanawiya duka ana amfana da wallafe-wallafensa a fagage daban-daban wanda ya yi, irin su Alwadih fi Ulumil wa Qur'an, irin su Bugyatu As-Sibyan, ga shi wannan littafin Manhajul Usul fi Ilmi al-Usul, da wa'insu dai wallafe-wallafe da yayi masu albarka. Muna fatan Allah ya ƙara masa daga falalansa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddima ko muqaddama duk wanda ka faɗa yayi, mun sha bayanin wannan. Malam ya ce, qala al-faqiru mubtaghi al-wusuli Abu Rufaida talibul usuli. Qala al-faqiru, mabukaci a wurin Allah subhanahu wata'ala yana mai cewa, al-faqiru mabukaci a wurin Allah, mubtagil wusul wanda yake neman kaiwa zuwa ga samun matsayi na ilimi da zama malami. Na akwai tawadu a nan daga malam, inda ya nuna cewa shi nema yake ya kai, bai ce ya kai ba. Abu Rufaida ya goge ta'un wanda yar tasa Rufaidatu ne, Rufaidatu ne, ta yi aure abinta har ta haihu, tana gidan miji. Allah ya mata albarka da ita da zuriyarta ko? Rufaidatu ne. Sai aka ce Rufaida an goge ta'un, wanda a balaga ana kiran wannan at-tarhim. Ɗalibul usuli, malam ya ƙara wani tawadu'un na gaba ya ce ɗalibi na usul. Kenan bai ce muallimul usul ba ko ariful usul ba, ya ce ɗalib. Yana koyar da mu tawadu tun a farko. Wannan kuma usulubin da ya usulubi ne wanda maluma da yawa ai suna yi. Sai su buɗe da tawadu'u, ya ƙulu raji afwa kaza, ya ƙulu raji rahmata kaza, ko qala al-faqiru. An gane duk wannan usulubi ne wanda maluma da yawa suna yi. Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, alladhi hadani, wanda ya shiryar da ni ila usulil fiqhi, zuwa ga fahimtar ilimin usulil fiqhi, wajtabani, kuma ya zaɓe ni a cikin bayi da yawa da busan ilimin ba. Nan kuma kaga ya gode wa Allah ne, yana mai koyi da Alqur'ani da.
Da Alqur'ani ma da wannan ya fara, alhamdulillahi rabbil alamin, ko ba gaskiya ba? Walahul hamdu fil ula wal akhirah. Kuma ya ce alladhi hadani, nan ma yana tawadu, yana mai miƙa lamarinsa zuwa ga Allah cewa shiryar da yake kai daga Allah ne. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Kenan ka gan mu akan shiriya ba daga mu ba ne, daga Allah ne. Mu gode wa Allah. An gane ko? Qul la tamunnu alayya islamakum, balillah yamunnu alaykum an hadakum. Kenan Allah ne zai muku gori dan shine ya shiryar da ku, ba kai ka shiryar da kanka ba. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ila usulil fiqhi, ya shiryar da ni zuwa ga ilimin usulul fiqhi, wanda wannan ya zama kaman bara'atu sihlalin ne. Wato tun a farko yana so ya koyar da kai cewa zai koyar da kai usulul waye. Baka ga ya ce qala al-faqir mubtagil wusuli ba, wusuli, kuma sai ya ce Abu Rufai da dalibul usuli ba. Kaga tun a muqaddima yana maka ishara zuwa ga cewa usulul fiqh za a yi. Waje tabani, Allah ya zaɓe ni a cikin 'yan tsiraru da Allah ya sa suka goge a wannan ilimi na usuluwa alfiqhi. Gogewan ne yake nuna har ma ya iya waƙe shi. Ba ka taɓa waƙe ilimin da baka goge a kansa ba, ƙaryanka. Ba yanda za a yi ka iya waƙe ilimi sai ka goge. Duk wanda kuka ga ya waƙe ilimi kuma waƙan ta waƙu, to ya iya. Saboda fahimtar nasru ma aiki ne, ballantana har ka mai da nasruwa manzum ko nazami. Duk wanda ka ga Allah ya mai baiwa ya waƙe wani ilimi a waƙe, kuma malamai sun ce waƙen ya yi kyau, to ka mai shaida cewa ya iya ilimin daidai gwargwado. Wanda ba zai iya waƙe shi ba ya sanya shi a ƙafiya da ma'auni bayan bai iya ba. An gane wannan ko? Yasa galibi malamai magabata za ka ga suna da wannan, in suka iya ilimi to alaman sun iya sun ƙware, sai su mai da shi wa nazumi kawai, sai su waƙe shi. Ya ce wajtabani, kuma ya zaɓe ni shi Allah. Kuma salatu, tsira, wassalamu, da aminci, sarmada tutur marasa yankewa, ala rasuli, su tabbata akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-qurashi, wanda yake ba quraishi. Kamar yadda muka sani, annabi ba quraishi ne. Inna Allah astafa min waladi Adama walada Isma'il. Kenan Allah ya zaɓa daga yaran Annabi Adam, ya zaɓi Larabawa, su ne yaran Ismail. Sun mastafa min walad Ismail Kinana. Daga yaran Ismail Larabawa kenan Allah ya zaɓuwa Kinana. Sun mastafa min Kinana, an gane ko, wato ainihin Quraishan dai. Daga Kinana aka zaɓo Quraish. Sun mastafa min Quraishin bani Hashim. Sun mastafa ni min Bani Hashim. Aga kenan manzon Allah alaihi salatu wassalam Qurashi ne shi. Ahmada, wanda wannan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga cikin sunayensa akwai lafazin Ahmad. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu. Thumma salatu wassalamu sarmada ala rasuli. Kaman ka ce waye ar-rasul, ya ce wa Ahmad. An gane wannan ko? Sai ya maka al-idahu ba'da al-ibham. Man huwa ar-rasul al-qurashi? Fa huwa Ahmad. Wa ahlihi, wannan hadafi ne akan thumma salatu wassalam, thumma salatu wassalamu sarmadana ala rasuli wa ala ahlihi kenan fa. Kuma tsira da amincin Allah ya tabbata ga iyalan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wanda a nan sun kumshi ahlul baitin sa da kuka sani, irin su Alu Ja'far, Alu Al-Harith, Alu Ali, Alu Aqil, Alu Abbas, azwajuhu ko zawjatuhu da zuriyatuhu duka. To kuma a daidai lokacin ya ƙunshi duk wani mabiyin manzon Allah, in ba a kawo kalmar mabiyin ba, amma a baitin malam ya riga ya kawo kalmar mabi, sai ya zama ahlihi, ahlul baiti zalla. Wa sahabihi al'alam, da sahabbansa al'alam, an fahimta ko, wato manya-manyan malamai masu daraja, masana, wanda suke daga ko'ina ana hango kimarsu da kuma darajarsu. Sun zamto kamar da ake cewa kanarin ala alam, kamar wuta ne akan dutse mai tsawo, daga duk inda kake zaka hango hasken shi ko. Wa tabi'ihim, da wanda suke ɗalibansu, su ne tabi'ai wanda suka bi bayan sahabbai, alal islami, akan musuluncin nan.
Shine ma'ana wallazina taba'uhum bi ihsan. Fa hadhihi manzumatul usuli, lalle wannan manzuma ce ta ilimin usulul fiqh. Sammaituha, ni na yi mata suna, inji malam, bi manhajil wusuli, cewa tsari da zai kai mutum zuwa ga kaiwa ga ilimin usulul fiqh. Nazamtuha, na waƙe ta ne, ya fita, limubtagil wusuli, ga wanda yake neman wato ainihin kaiwa zuwa ga ilimin usul. Nazamtuha limubtagil wusuli, na waƙe ta ne ga wanda yake neman kaiwa ga ilimin wa? Ilimin usul. Kenan malam ya ce shi ya waƙe ta, kenan shi mai yin nazami ne. Kamar yadda na gaya muku tun a farko, akwai har alfiya da malam yayi, wanda ina daga cikin wanda ya turo ma ita domin mu bita. Kuma akwai lokacin da ya gabatar da wata daura a nan Rafin Guza, in za ku tuna, akan muƙaddima ta littafin Akhdari, wanda da na zo ta'aliki na ce zan so a ce ya waƙe ta kawai. Bayan kwana 2 sai ya turo min ita ya waƙe. An fahimta ko? To kaga nazami abu ne wanda yake ya zama jinin jikinsa, yana da nishaɗi akan yinsa. Ya ce nazamtuha limubtagil wusuli, na waƙe ta ne ga wanda yake neman kaiwa zuwa ga ilimin usul, wa talibil huda ila usuli, wa talibil huda, da kuma ɗalibi mai nema kenan ko mai neman shiriya, ila usuli, zuwa ga ilimin usulul fiqh. Arju biha, ina fata da wannan manzuma, an ajma'a thawaba, in tattara lada, min rabbina, daga wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kenan me yake fata Allah ya bashi? Lada. Wa tanfa'a tullaba, kuma ina fata wannan littafi Allah ya sa ya amfani almajirai, Allah ya sa ya amfani ɗalibai. Wannan muƙaddima kenan ko muƙaddama ta malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Ina jin ba wani abin da yake mai iskali a nan ko? Mabadi'u ilmi usul, sai kuma ginshiƙai na ilimin usulul fiqh. Kun san kowane ilimi na da ginshiƙai guda 10. Inna li kulli ko inna mabadi'a kulli ilmin, inna li kulli ilmin mabadi'un ashara, fa hakaha ala tartibi zu thabara. Mabadi'u ilmi usul, saboda haka mabadi na ilimin usul guda nawa kenan? Na'am, guda 10. Lidhi usulil fiqhi ma'ana yani. Wannan ilimi na usulul fiqhi, farko a babin ta'arifi ko bayanin hadduhu, yana da ma'ana yan, da Hausa ka ce ma'ana guda biyu, ma'ana biyu. Mudafuhu, akwai ma'anahu, an gane ko, min haisu an-nazar ilaihi, mudaf wa mudaf ilaihi, mudafun wa mudafun ma, sai mulaqabun, sai kuma ta'rifuhu min haisu annahu laqabun ala al-fanni al-muayyan. Kenan a matsayin shi na mudaf da mudafun ilaihi wani abu ne daban, a matsayin shi kuma na laƙabi akan wani fanni ayyananne shi ma wani abu ne daban. Nau'a ne wannan, nau'i biyu kenan. Ba san ko an fahimci maganar malam ba. Kenan muna da abin da ake ce ma usulul fiqhi, wannan mudaf ne da mudafun ilaihi, za mu kalle shi ta wannan fuska ɗaya kenan. Akwai kuma usulul fiqhi a matsayin wani fanni mai zaman kanshi, wannan ya zama proper noun, laƙabi ne akan wani fanni mai zaman kanshi da zaka je kai digiri, kai masters, kai PhD, ka zama malami, a ce maka usuli. Wannan shi ma za mu kalle ta wannan ɓangaren kenan. Kasantuwan shi mudafun da me mudafun ilaihi nawa kenan? Ɗaya. Kasantuwan shi laƙabi akan fanni nawa kenan? Biyu. Fal awwalu, na farko, i'tibaruhu murakkaban, za mu kalle a matsayin murakkab. To tarkibi kamar yadda kuka sani akwai isnadi, akwai masji, akwai idafi. To yana nufin tarkibun wa idafi, mudafun wa mudafun ilai. Za mu kalle usulul fiqhi, tushen fiqhu. Wasani, na biyu, bi itibarihi mulaqaba, lura da shi a matsayin laƙabi. Kenan laƙabi ne na wani fanni mai suna usulul wa. Yanzu ba a kallon mudafun da mudafun ilaihi din, ana kallon kalmar ne a dunkule, sun zama abu ɗaya. Idan aka haifi yaro aka same suna Abdullahi, yanzu kana ware Abdu daga Allahi ne ko duka abu ɗaya ne? Abu ɗaya ne. Ya zama duka da Abdun da Allahin ka dunkule duka sun zama suna ga wani abu ɗaya. To.
To shine laqaban ala ash-shakhs al-mu'ayyan kenan ko? Yawwa. To anan sai yace za a kalle shi ta fuskokin guda biyu. To in ka kalle shi ta fuskan mudafun dawa kenan, wannan ilimin shine tushe na fiqhu. Wanda bai da shi kenan bai da tushe. Wannan na kalle shi a matsayin usuluwa tussa nawa fiqhu kenan, akan shi aka gina fiqhu. Wanda fiqhunsa babu usulu, to yayi haƙuri, shi ba faqihi bane. Ya dai san masail, ya haddace su, da an mulmulo mai wacce bai haddace ba sai ya zira ido, saboda bai da usul. Shi abin da ya iya shan mangwaro, amma ya aka hau bishiyan aka ciro bai iya ba. So idan mangwaron da aka ciro yawa ya ƙare, shikenan arzikin shi ya ƙare, dan bai iya hawa. Amma usuli zai iya hawa bishiyan ya ciro wa mangwaron ya sauko. Kun gane Hausa na? Saboda haka wannan usulu da muke magana tussa na fiqihu, kaga wannan mudafun da mudafun wa kenan, duk abin da bai da tushe ba zai taɓa tabbata ba. Kenan sai ya zama usul jam'i na aslu, wa huwa ma yanbani alaihi alfiqhu. Kenan akan shi ne fiqihu yawa ya ginu, in ba shi fiqihu zai rushe. An gama da wannan. Sai kuma kasantuwan shi wa laƙabi, ko ba haka ba? Kaga wannan kuma yanzu ilimi ne zu mabahith, an gane ko? Yawa, yabhafu anil adilla, adillatul fiqhi al ijmaliyya. Ilimi ne wanda yake bincike game da dalilai na fiqhu, amma dalilan ba tafsiliya ba, ka gane? A'a, ijmaliyya, dunkulallu. Kama a ce al'amru lil wujub, annahyu yaqtadi al fasad, kun gane? As-sihhatu taqtadi at-tanfidha wan nufudha, al-fasadu yaqtadi al-butlana, ka gane? Wa adamu al-i'tibar ko wa adamu al-i'tibar. Duk ire-iren wa'annan kaga ka'idoji ne ijmaliyya, ba ka'idoji bane tafsiliyya, ba adilla bane wa tafsiliyya. Misali, me dalili akan sallah wajiba ne? Aqimus salata, wannan tafsili ne. Me dalili akan zakka wajiba ne? Wa atuz zakata. Me dalili akan da'a ga iyaye wajibi ne? Wa bil walidaini isana. Me dalili akan zina haramun ne? Wala taqrabu. Wannan duka tafasil ne kake kawo. Amma ka kawo ka'ida ijmaliyya wanda dubunnan abubuwa za su shiga ciki, sai ka al'amru lil wujub. To wannan zaka iya kawo umarni guda 1000 kuma duka lil wujub. Kaga wannan ka'ida ce, ba kana kawo dalili bane akan wata qadiyya bi ainiha, ba tafsili bane wannan, menene? Ijmali ne. To saboda haka shi usul fiqh yana bincike ne akan adilla na fiqh, amma adillan wani iri? Al-ijmaliyya. Fiqh shi yake bincike akan adilla tafsiliyya. Shi yasa suke cewa ma'rifatul ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasaba min adillati at-tafsiliyya. Wannan fiqh kenan wanda a luga yake ce mai alfahamu. Amma shi usulul fiqh yana bahsun ne fil adilla al-ijmaliyya, adillatul fiqh al-ijmaliyya, ko an gane? A hankali da ai duk bayanan za su fita. To sai ya ce mawdu'uhu, mawdu'insa adillatul ijmali. Kun ji karatun? Hujjoji, amma wani iri? Dunkulallun hujjoji wanda ƙarƙashin su za a samu wato afrad masu yawa. Wa hukumuhu, hukuncinsa kuma kifayatul af'ali, fardun ne alal kifaya. Wato ba dole bane sai kowa ya iya usulul wa fiqihi, amma dole a samu wanda suka iya. In kowa ya tarayya ba iya ba, duka an yi haram. Wa Shafi'i, al-Imam Shafi'i, wadi'ul usuli, shi ya azhar sashen ilimin usul din. Fi sifrihi, a wannan littafin nasa ar-Risala, mai suna ar-Risala, ba al-Ummu ba kenan. Shine fi sifrihi ar-Risalatil Fuduli, a littafin nan nasa mai suna ar-Risala mai daraja. Fawaidul usuli, in kana magana kuma game da fa'idoji, ku duba yadda yake tafiya a hankali fa. Ya baka ta'arifi, ya baka maudu'i, ya baka hukunci, ya baka wadi', yanzu kuma zai baka fawaidu. Fa'idojin usul ɗin la tanhasiru, ba sa ƙididdigaguwa.
Kenan suna da yawa. Ka to ga misalai daga cikin fa'idodin ilimin usul. Sihhat istinbati, ta hanyar ilimin usul ne za ka yi dinga istinbadi ingantacce, ka tsamo hukunci kuma ya zama hukuncin abin da ka tsamo ya inganta da gaske. Mimman khabaru, daga ƙwararru wanda suke da wa ilimi. Al-khabir mai ilimi ne, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Wa kaifa tastadillu bid-dalili, da kuma yanda kai ɗin nan yanzu zaka iya kafa hujja da kuma dalili. Kar ka kawo dalili inda ba a mahallinsa ba, kuma kar ka kawo dalili mai rauni, kar ka kawo dalili babu wajahu dalala. Kun gane Hausa na? Yawwa. To ya za ka kafa hujja da dalili? Kenan kaga bayan an koya maka yanda ake istinbadi, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, an koyar da kai yanda ake istinbadi. Shi yasa dama a cikin usul fiqhi akwai koyar da kai wane ne almustafid, waye mujtahidi, waye mujtahidi, waye muqallidi, waye attabi'u lid-dalil, domin duka suna da wa bambanci. To yaya zaka iya fa'idantuwa da dalilan? Almustafid kenan. Shi yasa galibi suke kawo babin can ƙarshe, in an gama duk usul fiqh sai a ce to faslun fil mustafid ay al mujtahid. To waye kuma zai fa'idantu da wannan ilimin? To shine mujtahidi wanda yake istinbadi. Je na uku, wa yashulu ijtihadu, sai kuma ya zama ijtihadi yayi sauƙi lin nabili, ga dalibi mai wa mai tashe, mai wayo, mai hankali. Kaga na uku kenan. Sai cikin sauƙi kai ma ka zama mujtahidi. Ba dole ba ne ka zama mujtahidi mutlaki, don ana iya samun mutum mujtahidi a wani fanni amma muqallidi a wani fanni. Mujtahidi ne kai a ilimin hadisi watakila, amma a wani ilimin kai ba mujtahidi ba ne. Akwai kuma al-mujtahidul mutlaq, wanda duk babin da ya kutsa kanshi to shi mujtahidi ne. Idan ka zo kana nazari a kansa zai yi wahala ka ɗauko wani babi sai ka ce wai bai iya ba. Kamar Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya mujtahidun ne mutlaq. Duk inda ka ɗauko za ka ga cewa dai ya iya. Aqidan shi dama ta Ahlus sunna ce. A fiqhu baka isa ka rena shi ba a wurin istinbadi. A hadisi ba za ka ce bai da ilimin hadisi ba, muhaddisi ne. Kun gane? A ilimin firaq da mihal da nihal da adiyan haka duka za ka samu ƙwararre ne. Ma'abota ma aƙidu daban-daban suna zuwa su ƙaru da aƙidansu a wurinsa. To shi yasa shi ta kowane fanni mujtahidi ne, ba a sukan shi a wani fanni a ce bai iya ba. Amma za ka yi samun wani malamin ya ƙware a wani fanni, a wani fannin bai ƙware ba. Ya ɗan samu dai abin da Allah ya sa zai samu, amma bai kai matakin ijtihadi ba a fannin. Kun gane wannan ko? To kaga wannan mujtahidun ne mutlaq ko muqayyad? Yawa, muqayyidun ne bi fannin duna fannin. Muje ya ce wa tafhamun nususa lil wusuli ila muradillahi war rasuli. Sai kuma ka fahimci nassoshi dan ka iya kaiwa zuwa ga me Allah yake nufi da manzon Allah. Sai zama kana fahimtar Qur'ani da sunna ala muradillah, akan yanda Allah suke nufi. Jama'a mun gane wannan? Akan yanda Allah yake nufi. Lokacin da ka zo ka ce kawai wa idza halaltum fasadu, in kun gama aikin hajji ku je ku yi farauta, sai ka ce ai dama an ci al'amru ya qatadi alwujub, so farauta ya zama wa wajibi. Kaga baka fahimci ka'idan usul fiqh ba, domin wannan amrun ne ba'da al-hazri, wal amru ba'da al-hadri lil hilli wa fi qawlin li raf'in nahyi khudh bihi tafi. Kenan a nan kaga ba yana nuna maka cewa wajibci ba ne, yana nuna an dawo da abin asalinsa. To sai ka koma kai bincike menene asali game da farauta. Uhilla lakum saydul bahari, kaga ashe halal ne asalinsa. To fa idza halaltum fasdadu, kenan farauta ta dawo halaliyanta. To amma ilimin usul fiqh shi zai baka taimako wurin ka fahimci nassoshin yanda Allah da manzon Allah suke nufi. Ko ya kuka ce? Yawwa. Sai ya ce wa ta'rifu rajiha min aqwali. To.
To kuma ta hanyar wannan ilimin ne zaka san alƙaulur rajih ko ar-ra'ayur rajih a cikin zantutukan maluma, domin ana da alƙaulur rajih da almarjuh. Ko ya kuka ce? Yauwa, yanzu zan yi istisna'in duka. Kuna gane wannan? Na istisna'in duka, kamar in ce ra'aitu asharata, kun gani, ko ra'aitu 20 ɗaliban, kuma illa 20. Na ga ɗalibi 20 amma banda 20, kenan ban ga kowa ba. Ya halatta kai istisna'in duka? Ku fahimci maganan? Sai suka ce baya halatta kai istisna'in duka, sai dai in sifa ne. To kaga wannan wani abu ne mai bambancin istisna'in al'adad da kuma istisna'in sifa. Yanzu nan na ga mutum 20 banda 20, kaga wannan hauka ne kawai. Malam, me amfanin istisna'in? Na ga mutum 20 banda 20, kawai ka ce ba kowa ba, ka ce kawai baka gawa kowa ba, domin wannan maganan ta zama kawai hazulu. Amma idan sifa ne babu laifi ka ba 20 masu ƙoƙari, sai ya zama duka 20 ɗin babu wanda yawa ƙoƙari, kaga wannan sifa ne na kawo, to ba wanda za a ba, kaga na istisna'in wa gaba ɗaya kenan. A'atil 20 illa man lam yajtahid. To sai suka zamo dukansu ba wanda ya yi ijtihadin, yaya? Shikenan ba zan ba kowa ba. Nan na istisna'in duka, amma ta ɓangaren sifa, wato wanda bai cika wata wa sifa ba. To shine abin da yake magana a nan kusan wa ta'rifur rajiha min aqwali. To yanzu sai wannan ya ce ana iya istisna'in duka, wannan ya ce ba iya istisna'in duka. To kaga zaka san me raji, me kuma wanda bawa. To yanzu zan iya istisna'in aksar. Kuna ji? Kamar in ce ka ba mutum 10, mutum nawa? Banda tara. Kaga nawa za a ba kenan shek? Kwaya ɗaya, kamar yayi kaɗan. Idan ɗaya nake so in ce a ba, me fa'ida in ce a ba har nawa? Har 10. Na kira nan ba mai yawa, na sa musu rai da yawa. A ba 10 banda tara, shine istisna'ul aksar. Ya halatta. To wannan kaga zaka zo zuwa ga arrajih ne walwa. Akwai malaman da suka ce ya halatta, akwai wanda suka ce baya halatta. Wanda suka ce ya halatta zancen su yafi kyau, saboda Qur'ani ya zo da shi. An gane wannan ko? Qur'ani ya zo da shi dangane da maganar Allah da shedan, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Anan istisna'in da Allah yi, wanda za su bi shedan da wanda za su bi Allah, suwa suka fi yawa? Mabiyawa suka fi yawa? Mabiya shedan. Kun gane Hausa na? Mabiya shedan sun fi yawa akan mabiya Allah. To kaga an yi istisna'in kaɗan daga cikin mafi yawa. Ba fahimci abin da ake so a kai ba? A hankali dai. Saboda haka sai ya ce wa ta'rifur rajiha min wa min aqwali. Da haka zaka gane wanne ne ar-rajih. Yace kaza, to haka nan ma ta'i zaka haddace, zaka kiyaye nawazil al-ahwali. An gane ko? Sabbin abubuwa da ke afkowa suna faruwa a cikin addini na yanayi daban-daban. Ilimin nan ka san wato masail malam ba su da iyaka, ba sa karewa. Yanzu a yau ɗin nan sai wata sabuwar matsala ta faru wanda a jiya ba ta, gobe ma sai wata sabuwa ta faru. To yanzu irin wa'innan mustajaddat ɗin da suke faruwa sabbi, tambaya, ya za a yi a samu hukuncin su a Qur'ani da hadisi bayan Qur'anin bai ambace su ba bi ainiha? Kun gane Hausa na? To kaga ta hanyar ilimin usuli fiqh zai koyar da kai kiyasi da sauransu, wanda duk wani abu sabo zaka iya kiyasin sa akan wani tsoho. Ko a ce ko ya fada qiyasul illa, ko qiyasuwa ashaba, ko qiyasul aula da sauransu da sauransu. To nawazil da suke faruwa, sabbin al'amura da suke faruwa, za a iya samu musu hukunci ta hanyar usulul wa. Yace min mabahatit tauhidi, Daga wurin bincike na kaɗaita Allah, kaga ilimin tauhidi, yastamiddu, wannan ilimin ke karuwa da mas'alolinsa. Kenan yanzu ya fara ma magana game da alistimdad, daga ina ake tsamo mas'alolin ilimin. Ya ce to ana tsamo su daga tauhidi. Ashe shek, tauhidi na da tasiri a usul fiqi? Kenan wanda bai da aƙida mai kyau, koyan usul fiqi a wurinsa akwai matsala? Yanzu ashe ba zan iya koyan usul fiqi a wurin arne ban ya iya? Sai mu ce akwai matsala. Wannan rashin tauhidin sai ya kawo matsala wurin ya koyar da kai usul fiqi din. Sai ya kawo matsala tun daga ta'arifi. Kun gane, lokacin da ka zo maganar ma'arifatu al-ahkam ash-shar'iyya al-amaliyyan nan al-muktasaba, tun daga nan za a ce muktasaba, ma'ana me ake nufi? Ko ilimi wanda aka koya. To anan sai a ce ilimin Allah banda shi, ba a kiran ilimin Allah fikihu dan ba koyaye ba. Kaga amfanin tauhidi tun daga nan. Lokacin da ka zo kana magana akan al-akhbar, dan dole ana maganan usul fiqi za yi magana game da al-khabaru walwa wal insha. Al-khabaru wal insha dole ne, domin su al'amru, annahyu, al-istifham duka suna ina ne? Suna ɓangaren, kun gane Hausa na, insha'i ne. To dole ba usul fiqi babu al-khabar da al-insha. To in aka zo tun daga ta'arifi na menene al-khabar, ko za a ce abin da yake ɗaukan ƙarya kowa gaskiya. To a nan dole za a zo kuma a karkasa maka su gida uku. To akwai labarin da baya ɗaukan ƙarya, shi gaskiya kawai yake ɗauka. Labarin wa kenan? Allah da manzansa. To kaga tauhidi ya zo a nan ko bai zo ba? Ya zo. Dole ka san wannan labarin Allah bai taɓa ɗaukan ƙarya. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah hadisa qul sadaqa Allah. Kenan labarin Allah la yahtamilu madha al-kadhib illa sidq. Akwai kuma wanda yake la yahtamilu sidq, bai taba ɗaukan wa gaskiya, kaman da'awan annabta, magana mai da'awan annabta, wannan bai taba ɗaukan wa, ko kuma al-mustahilu aqalan aw shar'an. Ka gane, kaman wanda yace ni sahabi ne kuma a yau, kaga wannan mustahilu ne mai shar'an. Ko wanda zai zo ya ce maka ni da kake gani na nan wallahi na girma babana, ya girmuwa babansa, wannan kuma mustahilun aqlan. Malam kai ka gane mana, malam Gaddafi, wannan mustahilun ne menene? Wani labari da ake kawowa na wani shehi ko cewa maman shi tana da cikin shi, ta taɓa ɓacewa a hanya, sai wani dattijo ya zo sai ya nuna mata hanyar da ya kamata ta bi bayan ta ɓace, sai ta bi wannan hanya. Bayan ta haifi yaron, ya yi wayo ya girma, ya ce mama kin tuna lokacin kina da ciki na kin taɓa ganin wani dattijo ya nuna miki hanya da kika ɓace? Ta ce ƙwarai na tuna. Kai yaro da baiwa kake, ya aka yi kasan wannan ya faru lokacin kana cikin ciki? Ya ce to ai ni ne tsohon. Ala ka gani, eh shi ne tsohon da ya nuna mata. Kaga ya girma uwarsa shi Shehu Ibrahim Inyass shine fa. Ka san dama da kaji irin tatsuniyar nan sai Alhaji, a sai Alhaji. To sai ya haƙuri kasce mun taba shi. Yace min mabahathi tauhidi yastamiddu wal fiqhi wal lisani ya mujiddu wal fiqhi, kuma dole ne a koyi fiqhu, domin idan yanzu ka zo kuma nan gaba kana faɗin ƙa'idojin usulul fiqhi, to nan kuma dole fiqhu zai maka amfani shek, saboda da fiqhun zaka dinga bugawa misalai, da fiqhun zaka dinga buga misalai. Idan yanzu na zo na ce akwai abin da ake cewa misali alfasidu ko albatilu, to wasu na cewa akwai bambanci a wurin malaman usulu ko tsakanin alfasid dawa albatil. To sai su ce a babi biyu, babin aure da babin aikin hajji. A babin aure, to kaga yanzu ana so a fito da matsalan usulu ne kuma an tafi fiqhu.
Duk auren da ya lalace saboda wata matsala wanda yake kowa ya yi ittifaki akan ta bil ijma', to auren ya zama batil. Idan kuma matsalan da ya bata auren ana ƙaulani, kaman al'amarin waliyi, shin aure na inganta da waliyi ko yana inganta ko ba waliyi, daga baya a sanar da shi, wannan akwai sabanin malamai. Sai ka ɗauki ra'ayin masu gani in aka yi aure babu consent na waliyi, menene shi? Batacce ne. To ba za ka kira shi batil ba, sai ka kira shi wa? Fasid, saboda matsalan akwai saɓani. Ko to kaga wannan ka'ida ce tasu, amma kuma da me kake ƙoƙarin ka kawo misalanta? Da mas'ala ta fiqhu. Dole ne aikin hajjin ma idan ka bata shi da jima'i, ko ba haka ba, ya zama batili. In ka bata shi da wani abu, ya zama wa? Fasidi. Ko kuma a'a, in ka bata shi da ridda, kenan kai ridda ka barwa, ka bar musulunci gaba ɗaya, to ya zama batil aikin hajjinka. Mutum ne na cikin aikin haji sai ya ridda, to sai ka ce fa hajjuhu batil. Wanda yana cikin aikin haji sai ya kusanci matansa kafin at-tahallul al-awwal ɗin nan, kun sani, to ya zama fasid. Kaga yanzu wa'annan masail ne na fikihu da su kake ƙoƙari ka gane wata ka'ida da ake so a baka a can. Da muka ce al'amru lil wujub, ai dole dai a kawo misali. A ina za a kawo misalin? A fikihu. Dan Allah a dinga gane karatun nan. Wal lisan, da sanin larabci. To shi kaga a nan kuma ko amfanin wa zai zo? Su annahu, as-sarfu, al-balaga da su al-adab fa duka, da duk wani darasi na larabci karkare na shi. Duk ɗalibin da ni ba na son nahawu, ba na son sarfu, ka gane kawai kana cutar da kanka ne. Ka yi haƙuri ka fara son su. Ka yi haƙuri ka fara son su. Don ba dole kana buƙatar su, magana ta gaskiya kenan. Baka taɓa jin wani malami da kakken malami ba kuma ya zo wai bai iya irabi ba, bai iya nahau ba, yana jan karatu ba wasali, yana ɓatawa, kuma ya ce shi malami ne. Ta ina? Dole ka yi haƙuri ka koyi luga ɗin nan. In ina maganar luga kuma a ƙasar Hausa, ba ina maganar ka je ka shekara 10, 20 kana koyan burda ba da ishiriniya ba. Duk za ka gama wannan gaba ɗaya, ɓangare ɗaya ka iya, shi ne kawai ɓangaren adab. Baka san komai a nahawu ba kenan, da sarfu da su balaga da sauransu. To in aka ce lisan, harshen larabci yana da faɗi, ko ba haka bayan wana? Yawwa. Kuma kun ga ai daga cikin bambancin alqawaidul fiqhiyya da al-usul, alqawaid al-usuliyya, su alqawaid al-fiqhiyya galiban ana gina su ne akan nassoshi. Zaka dinga jin kamshin aya da hadisi a cikin ka'ida fiqhiyya. Al'umuru bi maqasidiha, innamal a'malu ne ko al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, ay wa ma ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj ne. Ya kuka ce al'urfu muhakkama, ay wal walidatu ne yurdi'ina, ko wa adal mauludi lahu rizquna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, la darara wala, kai da ji ka san wala tulqu bi aydikum, ko ba haka ba? Duk ire-iren su ne. Bal ma nassi ne, la darara wala dirar, nassi ne. To wannan qawaid ne fiqhiyya, galibi zaka dinga jin kamshin aya, kamshin hadisi. Su ko alqawaid al-usuliyya zaka dinga jin kamshin luga yana rinjaye akan su, kamshin larabci. To wanda bai da hazzi ko ba'a a larabci, to ba zai dinga gane qawaid wa al-usuliyya ba. Dan yanzu an zo an ce maka al'amru, kaga wannan al'amru a ina ake koyan sa? A ilmin nahwi ne za a maka fi'lul amri mana. Siyagul amri, kaga balaga da nahwu ya dawo. Siyagul amr, dan nahwu ma ba su cika damuwa da duka siyag din ba. Balagar dai za su ce maka akwai fi'lul amri, akwai al-mudarul muqtarun bilamil amri, akwai al-masdarun na'ibu an fi'lul amri, ko ba haka ba? Haka haka haka. Ga ismu fi'lul amri wanda akwai shi a nahwu shi wannan. Zaka ga ana al'amru tun daga nan an kada ka balaga, an kada kawa. Ma za ya qatadil amr, al-fawriyya aw at-tarahi, at-tikrar am al-marriya, so ɗaya. Kaga duk wannan ɓangare ne na abin nan. To al'amru al-mujarradu anil qara'in, kai da kaji qarina ka san balaga ce.
Ana maganan karina, ana maganan, ko ba haka bane? Yawwa, karina ai balaga ce. A nan ne zaka je ka karanta karina lokacin da kake almajazul mursal, almajazul aqali da alisti'ara. Ko alisti'ara wanda ita ana maganan mushabaha kenan. Idan kuma majaz akan kalma ne, kaga ana maganan mursal. Idan kuma nisba ne, ana maganan aqali. Wato idan majaz ya faru ne saboda mushabaha, to shi ai kira isti'ara. Idan majaz ya faru ne akan kalma, kalma ne aiki da wata kalma ba a mahallinta ba, shine almajazul mursal. Idan kuma kalman na jingina ne zuwa ga wanda ba shi yayi ba, ka gane Hausa na ko? Yawa, kamar in ce El Rufa'i ya gina gidan gadan kawo, kaga wannan nisba ne, wannan shine al-aqali, al-majazul aqali. Yana akwai isti'ara, akwai majazul mursal, akwai al-majazul wa kuma. To duka wa'annan za ka ga ina za ka koye su? A balaga ne da sauransu. Al'amru al-mujarradu anil qara'in yufidu an-nahyu, al-mujarradu anil qara'in yufidu at-tahrim. Idan ka zo maganan am dawa alfaz na umum ɗin nan, ko tunda kana da siyagul umum har guda bakwai, akwai lafuzan da suke suna nuni akan umumi ne, duka idan za ka koye su a luga ne: kullu, jami'u, qa'iba, qurra, kafa, amma da ire-iren su, duka idan za ka koye su a luga duka. Idan ka tafi siga na biyu, haka za gani, za a ce maka wai asma'ul mausula. A ina ce koyan asma'ul mausula? Kaga a nahawu ne, allazi, allati, allatani, ana koya maka, kana gani kamar abin banza, gashi ya dawo usulu. Sai a ce maka yana nuna gamewa, ashart. Tun a An-Nahw al-Wadih ake koya maka in a ce za a ƙara sauran a littafi na biyu, ko ba haka ba? Wurin jawazin allati tajzimu fi ilaini, kaga nan kuma sharadi ya zo, sharadi a ce akwai alistisna almunfasil dawa almuttasil. Koyan munfasil da muttasil a ina ne? A nahawu ne kake da addamirul munfasil da addamirul. Tun daga nan kake fara gane me munfasil da muttasil. Wato alfaz din, sanin luga da yana da gayanwa muhimmanci. Sai ya ce ya mujiddu, ya kai mai daddagewa, masadirul usul fil qur'ani, inda ake tsotso usul, kun san masadir din. To na ɗaya qur'ani da kuka ce, domin ai wa hujjatul islami kuzha arba'a wa sunnatin nabi, sai sunnar manzon Allah, hadisai ingantattu. Ba a kiran hadisi sunna sai ya tabbata, sai ya tabbata, kuma ya zama yana daga cikin abin da za a yi koyi da annaba a kansa, sai a ce sunna. Wanda za mu zo can gaba mu bayani game da karkasuwar ayyukan annabin da yana cikin usulu ai, ko ma fa'alahu an tariqil jibilla, ko al'ada, urf kenan, ko ya kuka ce, duk akwai su. Sai ya ce wa sunnatin nabi dhil adnani, wato da sunnar annabi Muhammad ba adana ne. Wannan Adnan ɗaya ne daga cikin kakannin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka sani. Duk wanda ya san kakannin manzon Allah nan da ya zo a ruwa Ibn Abbas a Bukhari, ya san ciki akwai Adnan, ko wanda duk abin da ya ɗara wannan to ba tabbas, kadaban nasabun. Wa mujma'in alaihi wal athari, da kuma abin da aka ijma'i akai, kaga ijma'i, wal athar, sai gurabu na magabata. Ana iya samun ilimin usul fiqh daga maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, athar. Kaza qiyasu nukhbatil akhyari, to haka ma qiyasin zababbun malamai. Kaga ba kowane malami ba ne zai ma qiyasi, qiyasi ya zama hujja, sai nukhba daga cikin malamai, malamai zababbu, ƙwararru, gogaggu, Allah ya ji kansu. Qawaidul lughati bishawahidi, ƙa'idojin luga suna da tasiri su ma a nan, domin alƙur'ani da me ya sauka? Da harshen larabci. To idan larabci ya tabbatar da wani abu haka yake, kuma ƙur'anin da larabci ya zo, ka'idar larabcin nan shikenan, haka za yake da ta. Yanzu Allah ta'ala ko manzon Allah ya ce mana kullu bid'atin Kullu me take yi a Larabci? Gamewa. To ba wanda zai ce mana akwai wata biɗa mai kyau da wajiba ma. Ka ji abin da yake kai mutane wuta kuma shine cikin shi akwai wajibi. A an ce biɗa ina take kai mutane, kuma a cikin ta wai akwai wajiba. Abin da zai kai ka wuta kuma wajibi ba zai taɓa yiwa ba. Ita biɗa a zargi ce, wal bid'atu kulluha shar. To ya za a yi kuma sharri ya kai ka aljanna? Ba zai taɓa yiwa ba. To kuma kaga kullu aka ce kullu, ko ba aya ba hadisi, a Larabci kullu ummul babi ce in ana maganan umumi. Qawaidul lughati yayi da bishawahidi, ta hanyar kawo dalilai. An sa shawahid, dalilai na luga, ma ijtihadi alimil qawaidi, tare da ijtihadin masanin ka'idojin, mujtahidi. Wayannan duka suna daga cikin masadir na ilimin usulil wa alqur'ani, sunna, ijma'i, kiyasin manyan malamai, ka'idojin luga da shawahid na luga, da ijtihadin manya-manyan malaman Allah. Ina jin wannan ya fita. Abwabu ilmi usul, sai babuka na ilimin usul. Wannan yana da kyau ku gane shi. Idan ka bi babukan nan ɗaya bayan ɗaya duk ka gama da su, to shikenan, usul fiqi su kenan babukan sa. Abwabu hadha al-fanni qat'an arba'a. Babukan usul fiqi ƙwaya huɗu ne. Duk karatun da ake, abu huɗu ake so ka gane. Hiyal madaru inna hala manfa'a, akan su ne yake kai komo, kuma su suna da amfani. Fal hukumu, kaga ka san hukunce hukunci, babi ne mai faɗi. Ka san abin da ake cewa mabahisul ahkam, al hukum ko al ahkam at takalifiyya, al ahkam al wada'iyya, duk ka san su. Sai na biyu ad-dalil, al adillatu. Ka san alkitab, ka san as-sunna, ka san al-ijma, ka san al-qiyas, kuma sani fa na sosai da bincike da ke ƙarshen su duka. Sai dalala, dalalatul alfaz. Nan ne gizo ke saka, nan yafi wahala. Dalalatul wa alfaz, abin da lafuzza suke nuni akai. In an faɗi kalma kaza kaza take nufi, al'amru ya katadi kaza, annahyu ya katadi kaza, al'am, al-khas, al-mutlaq, al-muqayyad. Shi kanshi al-khas din akwai al'amu allazi urida bihi al-khusus ko? Dan ka san ana iya takasisin umumi da nassi ai, ko ai takasisin sa da hankali. Ai takasisi da wa? Da hankali, ko ai takasisin sa da hissu. To shek, duk abin da kai takasisin sa da hankali ko da hissu, to baka ce mai amun makasus, sai dai zama amun urida bihil khusus. Misali, tudammiru kulla shay'in bi amriwa, wannan iska tana darkake komai. Tambaya, hadda Allah? Ta darkake Allah? Ta darkake al'arshin Allah? Amma an ce kulla. To me yasa kace banda Allah? Me yasa? Saboda watakila aji kama kana jin cewa ai Allah ne yake maganan, ya kuma zai darkakewa? A hankalce ba zai yi ba kuma. To yanzu wannan cire Allah da kai da al'arshin Allah daga cikin abin da iskan ta darkake, wannan ba amun ba ne makasus. Menene? Amun ne urida bihil khusus, saboda dama kharaja aqalan wa hissan. Amma idan nassi ne ya cire, wal asr, muje, innal insana lafi khusr illa, kaga yanzu nassi ne ya ce illal lazina. Kenan kaga yanzu wannan amun ne wa, saboda waqa bin nas. To fahimtar irin wayannan duka yana da muhimmanci. Ya fita dalalatul wa alfaz, ko ba haka ba? Abinda lafuzza suke nuniwa akai, wa halu mustafidihi, da kuma sanin halin waye mujtahidi, shine mustafid, wanda yake fa'idantuwa da nassoshin da dalilan da ka'idojin, wanda shine aka yadda ya amfani da su, wanda ba shi ba kada ya taba su, saboda ba zai iya dacewa ba. Shine wahalu mustafidihil jalala, da kuma halin mai fa'idantuwa da wannan dalilan mai daraja.
Ya fita wannan babu albabul awwal. To yanzu al-ahkam ash-shar'iyya wa anwa'uha. Kafin na wuce, yanzu kenan babuka na usul fiqi guda nawa ne? Na ɗaya al-ahkam, na biyu al-adilla. Karka ce dalil kai, saboda laluran waƙa ne yasa ya faɗe shi haka. Al-ahkam kai zaka ce dawa al-adilla, sai ad-dalalat, shi dalalatul alfaz, sai kuma halul mustafid. Waye al-mustafid? Al-mujtahid, ko ba haka ba? Allah ya sa albarka. Zan yi tafiya gaba. Wal hukmu lil ilahi haqqan yahkumu dhu hikmatin wala li abdin yazlimu. Hukunci na Allah ne da gaske, yahkumu shi yake hukunci, dhu hikima, Allah ma abocin hikima ne, wala li abdin yazlimu, kuma baya zaluntan bawa. Inil hukmu illa wal ibadi ma yasha'u yashra'u, kuma Allah yana shar'anta wa bayi ne abin da ya ga dama. Liman ata'ahu, ga wanda ya masa da'a bijiddin da gaske, ya rufa'u, Allah yana daga matsayinsa. Kenan abin da yake so ya tabbatar a nan ba wani abu ne face inil hukumu illa lillah, afa hukumal jahiliyyati. Wal hukmu inda khitabi shar'i indana, wal hukmu indana khitabu shar'i. To hukunci mu a wurin mu, to ku a wurin ku kusuwa. Ka gana kusana me yake nufi da cewa indana nan? Yana nufin indal usuliyin, a wurin malaman usul, domin shi ma yanzu ya shiga cikin jeren giyansu yana koyar da shi. To ilimi, sorry, hukunci mu a wurinmu yana nufin malaman usulu. Ka gane kenan za ka iya samun kuma hukunci a wurin wasu malaman daban wanda ba mu ba, to can kuma ka je ka koye shi a wurinsu. Amma mu dai a wurinmu, allazi yahummuna huna, ko ba haka ba, ma'anar hukum fi istilahil usuliyin khidabu shar'i, zancen Allah, zancen shari'a. Zancen Allah nan zaka iya samun shi ko a Qur'ani ko a ina, ko a hadisi, domin sunna ma ai wahayi ce. Fa sunnatun nabiyyi wahayun sani, in huwa illa wahayun, qul inna ma unzirukum bil wa in hitadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi. Mu je gaba. Bi talab, to ku riƙe nan, ƙarƙashin shi akwai nema. To akwai ɗalabul fi'ili, akwai ɗalabul tark. Ɗalabuwa akwai kuma wa? Idan nace ɗalabul fi'ili, to ƙarƙashin shi kake da alwajib da almustahab, ko ba haka ba ne? Akwai kuma ɗalabul tark, ƙarƙashin shi kake da alharam da wa? Da almakaruh. Sai ya ce wata khiri, da kuma wanda aka baka zaɓi, ƙarƙashin shi kake da almubah, ko ba gaskiya ba? An baka wa in kaga dama ka in kaga dama. Thumma alwad'i, sai kuma alama, wanda alama ne aka sanya ma in kaga kaza to kaza ya tabbata. Alwada'i su ne al-ahkam alwada'iyya, wanda ƙarƙashin ta kake da ash-shartu, as-sababu, al-mani', har dai ka tafi zuwa ga asihatu wal fasadu da ar-rukusa da al-azima. Amma dai muhimman as-sabab, al-mani, ash-shart. Wannan shine duk maganan da Allah zai maka aka da makalla a Qur'ani ko a hadisi, in Allah ya yarda ba zai fita daga ɗayan ukun nan ba. Ko dai at-talab, na ce muku akwai talabul wadawa yawwa, wanda ƙarƙashin talabul fi'il muka ce akwai al wajib da al mustahab, ƙarƙashin talabul tark muka ce akwai makaru da al haram, sai kuma at-takhayyur muka ce abu ɗaya ne, shine me? Al mubah kawai ko. Sai kuma al wada'i muka ce akwai muhimman abubuwa guda nawa? Muhimman uku: ash-shartu, as-sababu da al, kana iya shigo da wa kuma as-sahihu da al-fasid da al-azima da ar-rukusa, sai su zama bakwai. To sai ya ce wa innahu naw'ani bit taklifi. To ahkam nau'i biyu ne, bit taklifi wal wadi. Akwai al-ahkamu taklifiyya, akwai al-ahkamul wa. To su na gan bayani yanzu. Idan ka ce taklifiyya shek, su ne wanda suke ƙarƙashin at-talab da at-takhayyir. At-talab da wa? In ko haka ne, to wanda suke ƙarƙashin at-talab na ce akwai wajib, mustahabi, haramun, makaruhi. At-takhayyir kuma mubah. Nawa kenan? Biyar. To su ne al-ahkamu taklifiyya. Wal wada'i Su ne wa'incan as-sababu, almani, ash-shartu zuwa ƙarshe. Sai ya ce khudhuma, kai riko da su, ma'a tarifi, amma tare da sanin kowanne. Kar ka amshe su haka a dunkule ka tafi, ba a baka tarihi ba, an cuce ka. Ka karɓe su amma tare da wa? To sai ce fal awwalu taklifu fil usuli khamsatu ahkamin. Na farko al ahkamu taklifiyya, Indiya ilimin usul ne, to khamsatu ahkam, hukunce hukunce ne guda biyar. Ala shumuli, kun gane wannan baki ɗaya? Domin ka ce shumul, me yake nufi? Baki ɗaya, abu ya mamaye duka. To yana so ya ce maka in dai ilimin usulul fiqh ne, ba za ka taɓa samun, an fahimce ni ko, wato ƙari ba akan wa'annan al-ahkamu takalifiyan guda nawa? Guda biyar. Inje fal wajibu, ya ce akwai abin da ake ce ma alwajib. Alwa ma umira bihi ko ma amara bihi shari ala tariqil ilzam, abin da Allah ya ce ayi kuma dole, shine tariqil wa a dole ne. Sai alma mandub, ma amara bihi shari la ala wajhi ilzam, la ala wajhi ilzam, amma dai amara bihi wa ashare, amma la ala wajhi ilzam, ba a ce maka dole ba ne. Kuma kun sani ƙarƙashin wajib ana ce mai alwajib ko alwa allazim ko alwa ko alhatmu ko alfardu. Ƙarƙashin almandubu kana da almasnunu ko as-sunna ko almustahabbu ko almandubu ko annafila ko almargubu, ko ya kace ko at-tadawwu annafila duka. Wal Muharram, akwai alharam, shine ma naha, shi kuma ba amara ba, ma naha anhuwa ashare ala wajhil ilzam bitark. Wancan ala wajhil ilzam bil fi'l wajib, wannan kuma ala wajhil ilzam bitark, dole ka bashi, dole ka bashi. Wal kurhu, ai makaruhi yake nufi. To shi kuma ma naha anhu share la ala wajhil ilzami bi at-tark, an hana amma ba a ce dole dole ka bari ba, khilaful aula ne, karaha ce tanzihiyya. To shi kaga Muharram din sai ka kira shi al-muharram ko al-haram ko al-mahzur da za'un ko al-mamnu', ya fita, ko ma ka kira shi al-makruh din ba laifi, ka kira haramun da makaruh, kullu dalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, haram, tunda ciki har da shirka ai. Sai wal kurhu shine makaruh, wanda nace muku ana kiran shi khilaful wa aula ko al-karatuwa at-tanzihiyya. Sai al-mubah. Al-mubah shine ma lam ya'ti fihi al-amru aw alwa bi dhatihi, shi babu cewa ayi ko me a bari bi zatihi, babu umarni da ya ce ayi ko a bari. Kenan kaga dama kai, in kaga dama ka bari. To amma kun sani cewa shi wannan mubah din halal na iya zama ma'amurin bihi in ya zamto wasila, na kuma iya zama manhiyun anhu nan ma in ya zama wa. Yanzu hawa mashin asali ma'amurin bihi ne? Manhiyun anhu ne? Amma hawa mashin, kuna bi na kuwa? Ka je wani aikin alkhairi wanda aikin alkhairin ba zai cika ba sai da hawa mashin din. Yanzu hawa mashin ya zama shi ma me? A babu ma la yatimmul wajibu illa bi fa huwa, ma la yatimmul mustahabbu illa bi fa huwa. Yawa, kamar yadda kuma yanzu hawa mashin asali halal, to idan da mashin nake wani haramun, sai in cire mofula ina kwano ina cutar da mutane, to yanzu cutar da mutane haramun ne, to hawa mashin din ma ya zama wa? Saboda ya zama wasila ilal haram. Ma la yatimmu tarkul muharrami illa bi tarki fa tarkuhu wajib wa fi'luhu haram. To kaga yanzu mubah asali yi banza bari banza, kamar yadda ake gaya mana a zaure.
To amma in ya zama wasila, to yanzu zai ɗauki hukuncin inda zai je, sai zama alwasa'il la ahkamul maqasid ko alwasa'il la ahkamul gayat. Ai an riƙe wannan. To shi yasa a nan malam sai ya ce mana wal kurhu wal mubahu yawa ya mukarramu. Akwai kuma makaruhi, akwai halal, ya wanda yake abin karramawa, ɗalibi ilimi. To mubah a luga dama al-mu'lanu, abin da aka bayyana ko. To amma al-mubahu na da wasu sunayen shi ma, irin al-halal ko al-jaiz, al-ma'zun, ma la ba'sa bihi, ma la haraja fihi. Kun gani? Duka kana wawaita, ko ka ce al-mubah, ko ka ce al-halal, ko ka ce al-jaiz, ko ka ce al-ma'zun, ko ka ce ma la ba'sa bihi, ko ma la haraja fihi, ko al-masmuh, fa huwa masmuhun anhu, fa huwa ma'fuun anhu, wa ma sakattu anhu fa huwa afu. Ya fita? To duka da yana nan. Ma fihi amru shar'i bil ilzami. To yanzu duk wannan karatun da na gama wahala ne, to malam zai yi shi, ni kuma kawai zan ja baitin ne a sukwane, tunda ai na riga na gama bayani. To sai ya ce ma fihi amru shar'i, abin da yake shari'a ta yi umarni bil ilzami, kun tuna? Fa wajib, shine wajibi, kal fard fil Islami, daidai yake da farilla a musulunci. Anan malam ya yi wance kali da ra'ayin masu ganin akwai bambanci tsakanin alwajibu da wa. Dama sashen Hanafawa ne, kuma ra'ayinsu dama marjuhi ne. Ko malam ɗazu na yi bayanin cewa akwai masu ganin fardu daban, ko ba nan ba ne? Ok, ai akwai masu ganin akwai bambanci tsakanin fardu da wajib. Sai suke ganin abin da ya tabbata farilla ne da dalili wanda babu saɓani a kansa, to ya zama wa? An gane wannan ko? Sai su kira shi fard. Idan kuma an yi saɓani, sai su kira shi me? To suna da wannan bambanci. To amma zance mafi inganci, duk abin da yake wajibi ne a wurinka, ya halatta ka kira shi wajibu kowa fardu, sawa'un nassin da aka dogara a kai qata'i ne ko zanni. Amma su suna bambance tsakanin zanni da wa? Da qata'i. An fahimci wannan ko? Wanda yake akwai sabanin fahimta akai da wanda mai kaifi ɗaya ne. Ya fita ko? Eh. To a nan malam sai ya ce wal amru ghairul jazimi, a'a, ma fihi amru shar'i bil ilzami fa wajibun wa kal fard fil Islami, wal amru ghairul jazimi al mandubu. Ka gani, umarni wanda ba a lizimta maka ba, to ya zama wa? Mustahabi. Yuthabu fihi, ana ba da lada, idh huwa al matlubu, dan an fi son a yi shi. Ma fihi nahyu shar'i, duk abin da shari'a ta hana, fal Muharram, shine haram. Wa tarkuhu fi dini amrun yalzamu, barin sha addini ya zama dole. To ta ake gane wajibi? Ta ake gane wa haramun? Ana iya gane wajibi ta hanyar Allah da kansa ya ce an fallanta muku, ya ayyuhal ladina amanu kutiba. Kun gani? Furida, wajaba, aujaba, wayannan alfaz duka suna nuni akan abu dole ne, ko kuma a kawo shi da siga na umarni wanda yake ba wata karina da take nuna cewa wannan umarnin ba na me wajibci ba ne. Kamar yadda shi kuma haramun ana gano shi ta hanyar hani da siga wacce take ba wata karina da ke nuna abin nan ba haramun ba ne, ko kuma da lafazin hurrimat alaikum, ko ijtanibu, ko utruku, ko inna Allaha yanhaakum an kaza. Da wayannan asaliban ana gane abu haramun ne. Ya fita? Wa tarkuhu fi dini amrun yalzamu, barin haramun a addini lamari ne ya zama dole. Makaruhuha, akwai makaruhi ko bin nahyi, an yi hani amma ghairul jazimi, wanda hanin ba na dole ba. Litarikihi al'ajru, wanda suka bar makaruhi suna da lada, duna azzalimi, banda azzalimi. Wato waye ke da lada? Wanda ya bar makaruhi, banda wa mugu. Amma mubahu, shi halal, laysa fihi al'amru, babu umarni da ya ce a yi shi, wannan hayu, babu hanin da ya hana, aslan asali, laysa fihi al'ajru, babu lada, sai in ya zama wasila. Din na muku bayanin nan. Wal wad'u dhu thalathatin fasababu wa shartu thumma al mani'ul mulaqabu. Wal wad'u, yanzu ya gama da alakamu takalifiya fa, ya shiga alakamul wa kuma, wanda su ma na ɗan yi tsokaci a kansu dazu. Yace to zu thalathatin, guda nawa? Sai ya ce fasababu, akwai sabab. Kaga shi zan ce muku muhimman guda uku ne.
Sai sharaɗi, sai almane almulaqab, wanda ake mai laƙabi. To fa sababu, sai ka tambaye ni me sababi. Ya fita ko? Sai ya ce ma yalzamu lil wujudi wa faqaduhu musabbibul fuqudi, wanda yana zama dole in an same shi, kenan hukunci na tabbata in an same shi, in aka rasa shi an rasa hukunci. Wannan shine sababi. Malam, mutum ne ya rasu, sai ga ka zo ka ce na zo ne a bani gadan. Aka ce kai yaya, kana cikin 'ya'yansa ne? Ka ce ba ko ɗaya. To mijinta ne? Ka ce ba ko ɗaya. Akwai dangantaka kenan? Ya ce ba ko ɗaya, ba dangin uwa, ba na uba, ba ɗana ba ne, ba mata, kawai ɗan uwa ne musulmi. To yanzu sababba da suke sa ya gado, kaga bai da ko ɗaya. To rashin wannan sababin zai hana shi wa? A zai hana shi. Wa faqaduhu musabbibul fuqudi. Wa shartu, sai sharadi, ma fi haqqihi, shi kuma yanda yake haƙƙinsa shine in udima, in aka rasa sharadi, fasalibul hukumi, to ya zara hukuncin baki ɗaya inda ulama, amma haka yake a wurin malamai. Shi in aka rasa shi to shikenan ya zara hukunci. Ce me kai ne? Ya ce wallahi sallah ce na gama amma babu alola. Sai a ce to baka dawa, saboda me sharaɗin sallah? Alola, tsarki. Wal mani'u, sai almane ash-shar'i, izma wujida, duk lokacin da aka sami mane, fal hukumu la yakunu, baya hukunci bai taba tabbata, iz qad fuqida, dan an rasa hukuncin ta samuwan mane. Ke me zaki? Sallah zan yi. To ba kina haila ba? Tabbas ina haila. To ai ke babu sallah akan ki. An samu wa? An samu mane. Wala yatimmu al-hukmu illa bis sabab. Kusani hukunci bai tabbata sai akwai sababi. Wa shart, ga sharadi. Kuna ji na? Kai da ka zo, me ka zo yi gidan nan? Ni na zo ne a bani gado. To waye kai? Ni dan shi ne. Kuma aka bincika da gaske waye dan ne, aka ce to ai bai mutu ba. Kun gane Hausa na? Ai bai mutu ba. To tunda bai mutu ba, ka yi haƙuri, sharaɗi yawa. Me sharaɗin a gaje ni? Ah, ni dan shi ne. Aka bincika da gaske dan shi ne, kuma ya mutu da gaske ya mutu. Bincike sai ya gano wannan da ya ce ya zo amsan gado shi ya kashe shi da gangan. Sai ya ce ai baka da gado dan mun gano kai kisan. La yarisul qatilu min muwarrithihi shay'an. Shikenan, kaga mun same su duka, ga sababin gawa. A ni ɗansa ne, kuma da gaske baban nashi ya rasu, kuma ba shi ya kashe baban ba, me ya rage? A ba shi gado. Shine ma'ana wala yatimmu al-hukmu illa bis-sabab wa shart, amma mani'un anhu hajab. Ya zama kuma mane ya koru. Kun san in dai akwai mane to ba hukunci. A in dai akwai haila babu sallah ko. Wa tulhaqur rukhsatu. To kaji karatun ɗazu ba na ce muku ala kamul wada iya manyan guda nawa? Uku ba? Sai ya ce ana riskar da abin da ake cewa ar-rukhsatu wal azima bil wada'i cikin al-ahkamul wada'iyya. Dhaka li hikmatul azima, kai shigar da su ma hikima ce babba. Yace hikima ce babba a shigar da su. To sai ka ce me rukusa, menene wa? Dan Allah jama'a, yaya Allah ya shar'anta mana mi sallah, a zaune ko a tsaye? Wannan shine azima. To ban da lafiya an yi sauƙi, to shine wa kawai, ba wani abu ba. Yanda Allah ya shar'anta abu shine kawai azima. Idan wani lalura ya sa an maka wani wa sauƙi ko rangwame, to wannan sauƙi shine rukusa. To asali da me ake ruku? Da azima. Ba a tafiya zuwa ga rukusa sai akwai dalili. Kawai ka zo ka sallah a zauni, a ka tafi zuwa ga rukusa bayan al'aslu al'azima ne duna rukusa. Ya fita ko? Sai ya ce amma azimatun, in ka ce azima, fa hukumun shamil, shine hukuncin da ya shafi kowa da kowa, sallah tsaye misali na baka, min gairi uzurin, inda babu wa uzuri arid da ya bujiro. Ya sa'il, ya kai mai tambaya na game da ma'anan azima. Wa rukusatun, amma sauƙi, ala khilafil asli, shine wannan abin da ya saba ma asalin, lil uzri, saboda kana da uzuri, wa takfifi, ko saboda an dan sawwaka maka, nahawal fi'li.
An gane? An sauwaƙa maka dangane da wannan aikin. Ya fita karatun? Mara lafiya ya aji azumi, wannan menene? Amma yin azumin me? Azima ne. Rufe al'aura gaba ɗaya me? Azima. Na ƙone, na ƙone, ba zan iya sa kaya ba, sai yanzu na tsirara. Me wannan? Rukusa ne aka yi min saboda halin da na tsinci kaina a ciki, ba zan iya sa kaya ba, duk jikina ya ƙone. Ko an zo gaishe na asibiti, ba za a shiga ɗakin ba domin tsirara nake. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Sai wanda ya zama dole ya shigo, kamar matanka ko ɗanka ko babanka, to su kuma za su kalle ka haka, babu lalura ne. Wannan rukusa ce aka yi saboda laluran nan. Ya fita ko? Ma ya jima'u shuruɗa, to sai ka ce duk abin da ya cika sharuɗansa gaba ɗaya, malam, kaman min hukumin, na wani hukunci sahih, shi ya kira sahihi, ingantacce. Wa akasu, wanda bai cika sharuɗa ba, alfasidu, shine ɓatacce, shar'an, a shar'ance, kalqabihi, daidai yake da mummuna. Id, domin as-sahihu wal fasadu fil amal, shi inganci da ɓaci suna shiga cikin aiki ne, lil wada'i, kun gane, ga aiki, lil wada'i kamar alama ce, kal athari, yanda dai ka san tasirin abu, duna maljadal, babu wani saɓani, babu wani jayayya. Abin da yake nufi da wannan baitin, barin dawo, ma ya jima'u shuruɗa, duk abin da ya cika sharuɗansa, min hukumin, na hukunce hukunce, sahihi, ana kiransa da sunawa sahihi. Shi yasa za a iya samun sahihi cikin ibada, za kuma iya samun sahihi cikin uqud, za kuma iya samun sahihi cikin mu'amala. Abu nawa kenan? Kamar za a samu fasid a cikin ibada, fasid a cikin mu'amala, fasid a cikin uqud. Ko mu buga misali duka. Bari mu fara da sahih, kamar sallah da ta cika dukkan sharuɗan da ya kamata, duka komai da komai ta cika, mai sunanta? Sahiha. Sai mu koma ɓangaren uqud, kaman ciniki da aka yi tsakanin wani da wani, kuma duka sharuɗan da ya kamata a kula da su a musulunci an kula, mai sunan shi? Aqadun sahih. Ko ina nufin kulla wani yarje, kamar mu'amala aure, shi ma duka sharuɗan da ya kamata a kalla, waliyi, sadaki, shaidu, duka sun tabbata, mai sunan shi? Sahihi. To ya fita wannan, mu dawo fasid ko? Yanzu cinikin da aka yi daidai kiran sallah na biyu ranar Juma'a, me matsayin shi? Fasidun. Sai dai idan cinikin na da alaka da sallah. Kun lura da karatun nan? Sai dai in cinikin mai alaka ne da sallah, kamar siyan fiye wata na alola, ko siyan dadduma, ko biyan kuɗin acaɓa da ya kawo ka masallaci. Kaga wannan yana da alaka da sallah, ba ɓatacce ba ne shi. To wannan siye da siyarwa kaga ya shiga cikin uqut. Auren da aka ɗaura ba sadaki ɓatacce ne. Aka ce sadaki, aka ce a kyauta ne, ɓatacce ne ko? Kaga wannan kuma ɓangaren mu'amala na aure. Sallar da aka yi babu alwala mecece? Wannan ta ɓangaren ibada kenan. To shine abin da malam yake cewa. To yanzu tambaya, a baitin gaba sai ya ce, bayan ya ce wa akasun wannan alfasidu, ɓatacce kenan, shar'an, a shari'a, kalqabihi, daidai yake da mummunan abu ko? Kun san asiha ta qatadi an-nufus, alfasadu fa ya qatadi adamawa. Duk abin da aka ce ɓatacce ne, to duk hukunce hukuncen shi babu su, babu su. Da muka ce auren na ɓatacce ne, da ya inganta dama ya halatta shi mijin ya tara da wa matar, ko ta yi ta tare a ina? A gida, a samu hulwa. To tunda an ce ɓatacce ne, gaba ɗaya athar ɗin babu su. Kada ya kuskure ya tara da ita, kada su kuskura su keɓance, kar ta je ina? Gidansa. Kenan sahihi tarattabat alaihi atharuhu, fasid fa la tatarattabu alaihi. Shi yasa a nan sai ya ce id, domin as-sahihu wal fasadu fil amali lil wada'i.
Kaga sahihi da fasad a cikin aiki dan alama ne, ai kun gane, alama ne na a gane abin ya inganta ko bewa. Kal athari, kaman dai tasirin da ke rattabuwa akan abun, shine bayani yanzu. Yace duna maljadal, babu wani jayayya. Allah ya sa albarka. Albabu thani, babi na nawa? Na biyu ko? Kuma ina jin zamu dan huta nan sai mu daura insha Allah. Allah ya sa albarka.